ومنه وفضله وجوده وتوفيقه. وصلوات الله والسلام ما ناح طير الأيك والحمام على النبي المصطفى البشير الهاشمي المجتبى النذير، وآله ما انفلت الصباح، وصحبه ما هبت الرياح. بذكر الله ترتاح القلوب، ودنيانا بذكراه تطيب. أما بعد، عباد الله، إن الله تبارك وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته، وثلث بكم معاشر المؤمنين، وقال وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين، وعنا معهم بعفوك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. Bayan haka, muna yabo, muna yabawa, muna godiya ga Sarki Allah, muna neman taimakonsa da gafararsa da agajinsa. Muna roƙon kariyarsa ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shi ne shiryayye, kuma wanda Allah ya batar shi ne batacce. Muna shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Muna kuma sake shaidawa lalle hakika Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka, mafi gaskiyar zance shine zancen Allah, mafificiyar shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mafiya sharrin al'amura su ne fararru ƙirƙirarru a cikin addini. Hakika tabbas duk abin da aka kage shi, aka ƙirƙire shi, aka cusa shi a cikin addini, wanda bai zo a cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ba, sunansa kage, kage da ƙarya da ƙirƙira a cikin addini bata ne. Bata da ma'abotansa matattarar su wutar jahannama, Allah ya kare mu. ‘Yan uwa masu imani, huɗubarmu a yau 8 ga watan 10, watan Shawwal, 1447 hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan 3, 2026, a wannan mimbari namu mai albarka na Samar Islamic Center da ke nan filin jirgi cikin garin Potiskum a jihar Mutobar, Najeriya, tana magana ne akan al'amura kamar haka. Na farko, yaya ya kamata musulmi ya kasance bayan Ramadan? Idan ba ku manta ba, makon da ya gabata rana irin ta yau, Juma'a, ita ce ta faɗo 1 ga watan Shawwal, wanda muka je muka gabatar da sallar Idi bayan cika lissafin Ramadan kwana 30 cif-cif. Muna godiya ga Allah da ya mana katari, ya mana gamdakatar zuwa ga wannan. Ba mu kasance za mu shirya, za mu fahimci, za mu gane wannan hanya ba in ba don luɗufin Allah, tausayin Allah da rahamarsa da kuma katarinsa gare mu ba. ‘Yan uwa masu daraja, Ramadan ya kasance wata makaranta ce ta imani mai girma, wanda a cikinta mu al'ummar musulmi muke koyan ayyuka na ɗa'a da suka shafi azumi da kuma tsayuwa da karatun Alƙur'ani da Da yin sadaka da sauran ayyuka na ɗa'a waɗanda suke kusantar da bawa zuwa ga Allah. Abin tambaya a nan shine, yaya musulmi ya kamata ya tsumulmula, ya ririta abubuwan da ya koya na ayyukan ɗa'a a cikin kwanakin Ramadan masu albarka? ‘Yan uwa masu imani, ku sani cewa dole ne, tilas ne, wajibi ne akan musulmi waɗannan halaye na ƙwarai da ɗabi'un kirki waɗanda ya koye su a cikin kwanakin Ramadan masu albarka. Wani mashayin taba ne, amma ya tuba tsawon kwanakin Ramadan. Wani yana alaƙa da kayayyakin barasa, amma ya tuba a tsawon kwanakin Ramadan. Wani gogaggen annamimi ne, amma ya yi saranda a cikin kwanakin Ramadan. Wani magulmaci ne mai giba, amma kuma ya tuba a cikin kwanakin Ramadan masu albarka. Wani ya saba da kallon haram, amma kuma a cikin Ramadan ya zubar da makamansa, ya gyara halinsa, ya gyara ɗabi'unsa. Wani ya saba da sakin harshensa, ya yi ashar yadda ya ga dama, ya faɗi kalmar batsa da iskanci yadda ya ga dama, amma kuma ya yi ƙoƙari ya kiyaye harshensa a cikin kwanakin Ramadan masu albarka. Da sauran miyagun ɗabi'u wanda da yawa daga cikin mutane sun ginu a kansu, sun saba da su, sun zama wani ɓangare na rayuwarsu, amma albarkar Ramadan sun guji, sun yi watsi da waɗannan miyagun ɗabi'u da waɗannan miyagun halaye, sun gyara halayensu, sun gyara ɗabi'unsu. Da yawa ba sa iya sallolin nafila, sawa'un na ratibi waɗanda ake yin su tare da sallolin farilla, ko kuma nawafil mutlaka, sakakkun nafila waɗanda ba sai an haɗa su da sallolin farilla ba. Da yawa sun saba yi a cikin Ramadan, bayan da can kafin Ramadan ba haka suke ba. Da yawa sun yi wa kansu timetable na karatun Alƙur'ani da sauraron karatun Alƙur'ani a cikin kwanakin Ramadan, wanda kafin Ramadan ba haka suke ba. Da yawa sun saba bayar da sadaka a cikin Ramadan, wanda kila kafin zuwa Ramadan ba haka suke ba. Da yawa sun saba da waɗansu ayyuka na jin kai, waɗansu ayyuka na humanity, waɗansu abubuwa da suka shafi humanitarian, wanda kafin Ramadan ba su yin waɗannan ayyuka. To abin tambaya shine a nan, yanzu da Ramadan ya wuce, shi kenan, shi kenan, sai a koma gidan jiya? Duk waɗannan darussa da waɗannan halaye masu kyau da aka koye su a cikin kwanakin Ramadan da ayyukan ɗa'a da aka saba yin su, sai a tattara su a zubar da su, a koma gidan jiya, a ci gaba da sharholiya? Wanda yake ya saba sakin harshensa, sai ya je ya ci gaba da sakin harshensa. Wanda ya saba sakin ganinsa, shikenan sai ya je ya ci gaba da sakin ganinsa, daga nan ya saki farjinsa. Wanda yake ya saba da annamimanci da giba da ayyuka waɗanda suke nesanta bawa da Allah, shikenan sai ya koma gidan jiya, ya dawo yadda yake a baya? Ko kuma dai wajibinsa ne ya tsumulmula waɗannan halaye na ƙwarai da ya koya a cikin Ramadan, ya ci gaba da ririta su har bayan Ramadan? Lalle mu sani cewa dole ne, kuma tilas ne, kuma wajibi ne akan musulmi halaye masu kyau da ɗabi'u na gari waɗanda ya koya a cikin kwanakin Ramadan masu albarka, dole sai ci gaba da tsumulmula su, ya ci gaba da ririta su. Wannan alama ce cewa ya dace, alama ce cewa Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi aikinsa, alama ce cewa shi ɗin nan muwaffaq ne, yana tare da taimako da kuma katari daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Wajibin musulmi ne ya ci gaba da tsumulmula halaye da ɗabi'u masu kyau waɗanda ya koye su a cikin kwanakin Ramadan. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sanya ni da kuma ku masu sauraro daga cikin waɗanda za su ci gaba da tsumulmula darussa na imani da suka koya a cikin Ramadan ko a cikin kwanakin Ramadan masu albarka. Alama ce ta taɓewa mutum ya zanto kintsatse, shiryayye, natsatse, mutumin ƙwarai a cikin kwanakin Ramadan, kuma bayan wucewar Ramadan shi kenan ya dawo ya koma gidan jiya, ya wargaje, ya watse, ya lalace, ya dawo ya ci gaba da duk wasu ɗabi'u marasa kyau wanda dama a kansu yake kafin Ramadan. Zuwa Ramadan ne ya sa ya gyaggyara, ya caccanja, kuma yanzu bayan Shuɗewar Ramadan kawai sai ya wargaje ya koma yadda yake a baya. Wannan ko shakka babu alama ce ta ɗamsul basirati, dodewar basira, alama ce ta lalacewa, alama ce ta taɓewa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mana imaninmu, ya kuma tsare mana wato halaye na kirki da ɗabi'u na ƙwarai waɗanda muka koye su a cikin Ramadan, mu ci gaba da tsumulmula su har bayan Ramadan. ‘Yan uwa masu albarka, mu sani kuma cewa wanda duk ya azumci Ramadan sai ya bi bayansa da kwanaki 6 na Shawwal, to ya kasance kamar wanda ya azumci shekara ne baki ɗaya. Domin shekara ta ƙunshi kwanaki 360 ne a cikinta. Don haka, duk mutumin da ya yi azumi 36, kowane azumi ɗaya za a ruɓanya maka shi sau 10 a bisa ka'ida ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce, "Man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha." Duk wanda ya zo da aiki na ƙwarai guda ɗaya, za a ruɓanya mai shi gida 10. Don haka, kowane azumi ɗaya za a ruɓanya ma shi gida 10. To 10 sau 36 shi zai baka 360 kenan. Sai ya zama in ka azumci Ramadan kwana 30, aka ruɓanya maka kowane azumi ɗaya gida 10, wannan kwana 30 da ka azumta, to sai ya zanto kamar ka yi azumi ne guda 100. Idan kuma ka azumci guda 10 ɗin nan na Shawwal, to sai ya zanto aka haɗa ga 10, ga 30 ɗin nan, ga 6, wannan guda shidan da ka azumta na Shawwal, kowane ɗayan aka ruɓanya shi gida 10, nan kuma kamar ka yi azumi 60 ne. Kaga ga can 300, nan ga 60, in ka haɗa kamar ka azumci kwanakin shekara ne gaba ɗaya. Sannan a nan nake son tunatar da mutane cewa ko da a ce watan 29 ya ƙare, to dama watannin Allah dukkaninsu cikakku ne. Ko da 29 ya yi, to daidai yake da 30. Shi yasa duk al'ummar musulmi da suka yi azumi 29 sai aka ga wata, sai suka sha ruwa, in aka tashi ba su ladan, za a ba su kamar sun yi azumi kwana 30 ne. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisai ingantattu. Dan kar wani ya ruɗe sai ya zo ya ce, to kuma yanzu tunda an ce an haɗa 30 ɗin Ramadan da 6 Shawwal, kamar an azumci shekara ne. To shekarar da kuma ya zanto Ramadan ɗin 29 aka azumta, Shawwal ɗin 7 za a yi kenan? A'a, kar ka ruɗe. Shi Ramadan 29 aka yi, 30 aka yi, duka sunansa 30 aka yi. In an tashi baka sakamako, an tashi baka lada, za a baka ladan kamar ka azumci kwanaki 30 ne cif cif. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan turba ta shari'a. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu da taimakonsa, ya karfafe mu da karfafawarsa, ya sa mu cikin shiryayyun bayinsa. Darussan da muka koya ɗin nan a cikin Ramadan, Allah ya ba mu ikon ci gaba da tsumulmula su da ririta su har bayan Ramadan, har zuwa wani Ramadan din ya same mu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa halayenmu da ɗabi'unmu su ma ci gaba da ƙaruwa, su ci gaba da kyautatuwa fiye ma da yadda muke a cikin Ramadan, har wani Ramadan din ya same mu. Kuma yana cikin hikimomi shine, in ka saba yin sallah raka'a 11 a cikin Ramadan, to babu laifi yanzu ka ɗauki ko guda huɗu ko guda biyar ka ci gaba da yi, dan kar ka ɗebo da yawa kuma ƙarshe abin ya zo ya fita akan ka ya gagare ka. Shi yasa malamai suke ba da shawara, tunda wancan na kwana 30 ne za ka iya jurewa, amma wannan na yau da kullum ne, to sai ka ɗauki daidan abin da ba zai wato fita a kanka ba, ba za ka samu malal ko sa'ama ba, ba za ka ji cewa ya fita a kanka ka zo ka kasalance ba. Ka ɗau abin da za ka iya ci gaba da yin sa ko da bayan Ramadan har wani Ramadan ɗin ya same ka. Lalle a cikin haka akwai alkhairi mai tarin yawa ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Ƴan uwanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ji kansu. Allah ya gafarta musu. Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare su. Waɗanda ba su da lafiya, Allah madaukakin sarki ya yaye musu. Allah ya ba su lafiya, ya sa jinya ta zama kafara a gare su. Muna miƙa ta'aziyya da kuma addu'a ta musamman ga iyalan Alhaji Tahiru Zayi, waɗanda suka yi hatsarin mota, wanda kusan mutum shida ko wani abu makamancin haka suka rasa rayukansu a sakamakon wannan hatsarin mota. Wannan abun Babu juyayi ne, kuma wannan ibtila'i ne mai girma ya samu wannan family. Muna roƙon Allah ya ba su zuciyar ɗauka. Allah madaukakin sarki ya ba su faɗin ƙirji na yarda da kaddara da kuma karɓan wannan musiba, wannan jarrabawa da ta same su. Allah madaukakin sarki ya ji kan waɗanda suka rasu, Allah ya sa can ya fi musu nan, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare su. A su kuma iyalan a shi Alhaji Ɗahiru Zari, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba su juriya, ya ba su haƙuri bisa wannan a rashi da ya same su da ma sauran al'ummar musulmi baki ɗaya waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Akwai da yawa ɗan uwa wanda suke neman addu'a, cikin su akwai ɗaya daga cikin waɗanda muke sallah da su a nan masallacin, yana roƙon a sashi a cikin addu'a. Saboda haka lallai muna addu'a ga dukkan mabukata, Allah madaukakin sarki ya biya musu bukatunsu. Kuma muna addu'a ta musamman wa wannan ƙasa tamu dangane da yanayin da muke ciki. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kawo mana sauƙi. Kiran mu kullum ga al'ummar Arewa, wallahi babu abin da ya kamace mu, ba abu ɗaya da ya rage mana ɗaya tilo sama da mu ta addu'a. Mun dai san halin da muke ciki, mun san ƙalubalen da muke fuskanta, mun san katan balilin da muka shiga da mawuyacin yanayi da muke ciki. Ba wani abu ɗaya wanda ya rage mana sama da addu'a. Inda duk da wannan ƙalubalen da muke ciki, mun san cewa mu maƙaryata ne, ba mu da gaskiya, kuma mun sani cewa ba mu shirya tunkarar waɗannan matsalolin namu ba. Na sani, ka sani, mun sani, mu duka ƙarya muke yi, ba mu da gaskiya, wasa ne a gabanmu. Duk wanda za ka ga yana tada jijiyar wuya, yana kumfar baki, galibi maganganun da zai faɗi daga bakinsa suke, ba daga zuciyarsa ba. Kila dan bai samu kafa ba ne, kila dan ba da shi ake damawa ba, shi yasa ya zo yake ta tada jijiyar wuya. Da ya ga shi ma kafan da zai je ya shige, sai ka ga maganar ta canja. Wani shine halin al'ummar mu, shine yanayin da take ciki yanzu. Duk wanda suke sahatul ma'araka, mafi yawancin wanda suke filin daga, suke ta tada jijiyar wuya, suna ihu, suna tsalle, suna direwa cewa su ɗan gwagwarmaya ne ko suna neman yanci, suna ta nanata kalmar Arewa, Arewa, a ceto ta, sai kaga su ne kuma a jiya suka sa Arewa halin da take ciki a yau. Kila abubuwa ne ba su tafi daidai ba, suka canja sheƙa, yanzu suka dawo suka fito da wannan sana. Wannan kuma ta musu daɗi, su kuma suna can, su kuma suna cewa babu komai, saboda haka abubuwa suna tafiya daidai kuma abubuwa suna gyaruwa. Wannan shine halin da muka samu kanmu a cikin. Sai haka kalli filin dagar, kaga suwaye a ciki jiya, suwaye su yau, suwaye su. Saboda haka kar ka ruɗu da maganar wani mai magana ko kuma yaudarar wani mayaudari. Mu ta gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mu din ne Allah tabaraka wa ta'ala ya ga akwai sauran alheri gaba da mu, kila sai ya gyara mu. Idan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddari ya kawo gyara a cikin yadda al'amuran nan suke tafiya ta wata hanyar daban, Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. Amma dai mu kada mu yi ƙasa a gwiwa wajen addu'a. Duk wanda za ka ga galibi yana ta wannan, to da an ja shi kuma gobe sai ya zo maka kuma da wani zance daban. Haka muke a jiya, kuma haka muke a yau, kuma a yadda al'amura suke nunawa, gobe ma in ka zo haka za ka same mu. Saboda haka babban abin da ya rage mana, a'jazun nasi man ajaza an du'a, mafi lalacewar mutane wanda shine wanda addu'a ma ta gagare shi. Saboda haka addu'ar nan ta roƙon Allah da zuciya ta gaskiya da ikhlasi da gaskiya a cikin zukatanmu, cewa Allah madaukakin sarki ya kawo mana ɗauki daga wajensa. Muna roƙonsa da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa na kamala a cikin sujjadar, bayan duk wani aikin da'a na karatun Qur'ani, na sallah, na azumi da makamantansu, mu ta gaya wa Allah cewa yadda al'amura suka lalace, kowace ƙofa ta toshe sai ta al'amura sun gurɓace, sun lalace, sun daidaice, kuma duk abin da muke gani a yau, hatsarin gobe da ake hasashe ya fi na yau. Saboda haka Allah, kai za ka iya mana, kai za ka iya kawo mana ɗauki daga wajenka. Wallahi in dai muka dukufa da gaskiya muka ta roƙon Allah, Allah shi ya ce ud'uni astajib lakum, kuma shi ya ce wa ujibu da'watad da'i idza da'an, yana amsa addu'ar mai addu'a in dai da gaske yake yi a yayin da ya roke shi. Saboda haka wannan shine kadai abin da ya rage mana, mai ta addu'a, mai ta komawa ga Allah subhanahu wataala. Shi zai gyara mana wannan yanayi na taɓarɓarewar al'amura da muke fuskanta, musamman kuma a cikin kwanakin nan yadda man fetur yake Ƙara kuɗi, yake tsada. Sannan kuma al'amura kayan masarufi su ma yanzu kusan komai ka taɓa sai ka ji an ce ya ƙara kuɗi a sanadin ƙaruwar kuɗin mai, wanda kuma mu abin da muka tsammani, wato kamata ya ce sauƙi aka samu saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, zaɓuka ake tunkara. Mun san cewa a ƙasar nan duk lokacin da zaɓuka suka gabato, to akan kawo sauƙi, akan sauƙaƙa al'amura domin a ruɗi hankalin talakawa, a ja hankalin talakawa, wato a samu kurkunsu. To amma saboda talaka ya zama bai da babu, su 'yan siyasa sun gama lissafi, kamar da wani a cikin su yake cewa zaɓe an riga an yi, kawai lokaci suke jira su sanar, saboda suna ganin talaka ko da shi ko babu shi za a yi, an riga an fi ƙarfinsa, an kurkushe shi, an danne shi. Mu kuma abin da muke cewa, in sun fi ƙarfin talaka, ba su fi ƙarfin Allah ba. Saboda haka yanzu a irin wannan ɗin ma da aka saba yi don a ɗan ja hankalin talaka, wannan ma da sunan kamfen ɗin shi ma yana so ya zama tarihi. Sannan na biyu, a lokacin da aka yi ta ƙara kuɗin wannan ko aka cire tallafin nan a baya tun lokacin Buhari, yana cikin dalilan da ake bayarwa shine man bai da daraja a kasuwannin duniya, kuma shine ɗaya tilo babbar hanyar da Najeriya ta dogara da ita wajen ba da wannan tallafi. Saboda haka bai da daraja a kasuwar duniya. To sai muka ɗauka cewa yanzu tun da ya yi daraja a kasuwar duniya, wanda ya daɗe bai yi irin ta ba, kenan kuɗin Najeriya, lalitar Najeriya ta cika. To da ya kamata tun da kuɗin na talakawa ne, ko da yana da tsada a duniya, mu kuma a cikin gida sai a sauƙaƙa mana. In dai wancan statement ɗin na gaskiya ne, dama ba na ƙarya ba ne, ma'aunin da ya sa aka rage subsidy tun lokacin Buhari har aka zo ma aka cire shi gaba ɗaya, in dai hujjojin da gaske ne shine man bai da daraja a duniya, to yanzu da ya yi daraja, Najeriya take samun kuɗi da yawa, tun da kuɗin na 'yan ƙasa ne, ko da yana da tsada a kasuwannin duniya, mu kuma da sai a sauƙaƙa mana. Amma kaga abin takaici, yadda wasu da yawa daga cikin mu suka fito suka yi ta la'antar Alhaji Aliko Dangote, suna zargin sa. Kaga bayanin da kamfanin sa ya fitar cewa har yanzu man nan a dala ake sayar masa shi, dan a nuna cewa wa'annan da muke gani yaran gidan Turawa ne, yan amshi shatar Turawa ne, muradan Turawa suke karewa. Ga kamfanin a cikin gida, dan cikin gida ne ya yi shi, man a cikin gida ake hako shi, amma ba za a sayar da shi a naira ba, sai dai a sayar da shi a dala. Abinda hakan yake nufi, yadda kaga yake a kasuwar duniya, to haka ake sayar masa da shi. Saboda haka shi ma kuma yadda ya sarrafa shi, dole ya bi riba, haka zai sayar wa talakawa. To muna Allah wajen da wannan, kuma muna Allah ya isa. Kuma duk waɗanda suke da hannu cikin gallaza mana da ake yi da kuntata mana da ake, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ruguza su, Allah ya tarwatsa su. Muna tawassuli da sunayen Allah mafiya kyau da sifofinsa na kamala. Allah, duk wanda yake da hannu cikin kuntatawa talakawa, da wanda yake bayyane, da wanda yake ɓoye, da wanda muka san shi, da wanda ba mu san shi ba, in sun fi ƙarfin mu, Allah, ba su fi ƙarfin ka ba. Allah, muna roƙonka da sunayen ka mafiya kyau da sifofinka na kamala, Allah ka tarwatsa su, Allah ka rusa su, Allah ka karya su. Damar da ka ba su, Allah ka ƙwace ta. Muna roƙon Allah, damar da ka ba su, Allah ka ƙwace ta. Muna roƙon ka Allah, damar da ka ba su, Allah ka ƙwace ta. Allah ka kawo mana waɗanda za su tausaya mana. Allah, muna roƙon ka ka kawo mana waɗanda za su tausaya mana ba don halin mu ba, ya Allah. Ya Allah, muna roƙon ka, muna kankan da kai gare ka, muna tawassuli da hudubanmu da sallanmu, muna tawassuli da imaninmu da soyayyarmu da kai, da soyayyarmu da manzanka sallallahu alaihi wasallam, da soyayyarmu da annabawanka da sauran salihan bayinka. Ya Allah, muna roƙonka ka tausaya mana, ka kawo mana ɗauki daga gare ka. Waɗannan azzaluman mutane da babu imani, babu tausayi, ba sani, ba sabo, ba rahama, ba jin kai a cikin zukatansu, ya Allah, muna roƙonka ka ɗaukan mana fansa daga gare su, ka nuna mana isarka da cikarka a kansu. Ya Allah, muna roƙonka, waɗanda duk za su tausaya mana, ka fi mu sanin malabarsu, ka fi mu sanin inda suke, Allah ka kawo mana su. Allah ka taimake mu da taimakonka, ka rufa mana asiri da falalarka, ka zaunar da wannan ƙasa lafiya. Duk wanda suke son su ga rushewa da tarwatsewar wannan ƙasa, Allah ka tarwatsa su, Allah ka rusa su, Allah ka fallasa su, Allah ka tona musu asiri. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu. Mu da muke raye, Allah ka kyautata ƙarshen mu, Allah ka sa mu cika da imani. Muna roƙonka Allah da sunayenka mafiya kyau da sifofinka na kamala, ka sada mu da dukkan alheri.
Ka tsare mu daga dukkan sharri, ka ɗaukaka mu da ɗaukakarka, ka rufa mana asiri da falalarka, ka zaunar da duniyar musulunci lafiya, ka taimaki gaskiya da masu gaskiya, ka rusa Amerika da Isra'ila da 'yan kanzakinsu. Allah ka ruguza su, Allah ka karya su, Allah ka ɗaiɗaita su, Allah ka tarwatsa su. Allah muna roƙonka ka taimaki gaskiya da masu gaskiya a kansu. Allah ka taimaki gaskiya da musulunci a kansu. Yadda ka tarwatsa su, ka faranta mana rai game da su, ya Allah muna roƙonka yanzu ma da suka sauya salon dabara, Allah ka ci gaba da nuna mana abin da zai faranta mana game da su. Allah ka rusa, ka rusa su, ka sanya rugujewarsu a cikin dabarunsu, ka sanya karyewarsu a cikin kulle-kullensu. Allah ka sanya tarwatsewarsu a cikin makircinsu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكافرين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واخذل الطغاة والملحدين وسائر أعداء الدين أينما كانوا يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بالظلمة والمفسدين، اللهم عليك بالظلمة والمفسدين، اللهم عليك بالظلمة والمفسدين. اللهم أرنا عجائب قدرتك عليهم، اللهم أرنا فيهم يوما من أيامك تشفي به صدور قوم مؤمنين يا رب العالمين. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شؤوننا كلها، لا إله إلا أنت. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، ودنيانا التي فيها معاشنا، وآخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.